Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarun tashar SBTV Muryar Gaskiya. A yau Litinin 14 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta daidai da 3 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasa Tinubu zai rantsar da sabon shugaban 'yan sandan Najeriya a ranar Laraba mai zuwa. Najeriya ta fara biyan kuɗin rarar mai kai tsaye ga asusun gwamnatin tarayya. Ofishin Akanta Janar ya ce matsalar na'ura ce ta janyo tsaiko a biyan albashin watan Fabrairu. Gwamnatin tarayya ta rabawa jami'o'i 12 naira biliyan 4 domin inganta harkokin bincikensu. Sunana Ismail Abdulaziz, a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai rantsar da sabon shugaban 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu a ranar Laraba mai zuwa. Kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Sannan ya ce rantsarwar za ta gudana ne a taron manyan jami'an gwamnati da za a gudanar a Abuja. Onanuga ya ce gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya jinjina wa sabon shugaban 'yan sandan na Najeriya Olatunji Disu sakamakon yadda ya magance matsalolin 'yan daba a jihar Lagos a shekara ta 2015 zuwa ta 2021 lokacin da ya gudanar da aiki a jihar. Taron rantsarwar zai gudana ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, kuma zai samu halartar shugaban ƙasa Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da gwamnoni da shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa Kashim Argungu. Gwamnatin tarayya ta fara amfani da tsarin doka ta 9 na shekara ta 2026 wanda zai ba da dama wajen biyan kuɗin rarar mai kai tsaye zuwa ga asusun gwamnatin tarayya. Ministan kuɗi Wale Edun ya bayyana haka a taron ƙaddamar da fara amfani da dokar. Sannan ya ce kwamitin da aka naɗa domin aiwatar da aikin ya buƙaci shugaba Tinubu ya ba da izini domin a fara zuba kuɗaɗen kai tsaye, wanda hakan zai amfanar da ɓangarorin gwamnati uku. Ministan ya ci gaba da cewa samar da ƙudurin ya janyo ba da izini ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya buƙaci a riƙa sa asusun ga kuɗin gwamnati kai tsaye, wanda majalisar zartarwa da kwamitin da aka naɗa suka aiwatar. Gwamnatin tarayya ta amince da ba kowace jami'ar kimiyya da fasaha har su sha naira biliyan 4 domin yin gyare-gyare da samar da kayayyakin zamani a makarantun. Ministan ilimi Tunji Alausa ya sanar da haka a lokacin ƙaddamar da kwamitin kula da tallafin manyan makarantu da kuma duba ayyukansu wanda ya gudana a birnin Abuja. Alausa ya ƙara da cewa kuɗaɗen za su tallafa wa makarantun wajen ƙara inganta harkokin karantarwa, wanda hakan zai ba da gudunmawa wajen inganta fasahar ƙere-ƙere. A nasa ɓangaren, babban sakataren hukumar kula da tallafin manyan makarantu Sonny Echono ya yi godiya ga gwamnatin tarayya a kan ƙoƙarinta na ba da kuɗaɗen domin inganta harkokin makarantun kimiyya da fasaha a Najeriya. Echono ya bayyana taron a matsayin ɗaya daga cikin ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu na inganta manyan makarantu a Najeriya. Babban bankin CBN ya ce kuɗaɗen asusun Najeriya na ƙasashen waje ya ƙaru a shekaru 2 da suka gabata sakamakon yadda aka samu wasu sauye-sauye da tsare-tsare masu ma'ana. Shugaban bankin Olayemi Cardoso ya bayyana haka Abuja. Sannan ya ce asusun na Najeriya na waje ya ƙaru daga dala biliyan 3 da miliyan 990 da aka samu a shekara ta 2023 zuwa dala biliyan 34 da miliyan 800 a ƙarshen shekara ta 2025, wanda hakan ya nuna an samu ƙaruwa har ta kashi 772. Cardoso ya kuma jaddada cewa ƙaruwar da aka samu ta sa Najeriya tana da ƙarfin ƙara tallafawa tattalin arzikinta da kuma bunƙasa harkokin idan matuƙar buƙatar hakan ta taso.
Sannan ya ce ribar da aka samu a ƙarshen shekara ta 2025 ta nunka akan wacce aka samu a shekara ta 2023. Hukumar kula da titin jiragen ƙasa na ƙasa NRC ya ƙara adadin yawan zirga-zirgar fasinjoji a hanyar Abuja zuwa Kaduna domin cika buƙatun abokan hulɗa. Kakakin hukumar Callistus Onyimadu ya tabbatar da haka a shafinsa na yanar gizo. Sannan ya ce sabon tsarin zai fara aiki ne daga ranar 6 ga watan Maris na 2026, kuma an fidda tsarin da zai sauƙaƙa wa al'umma wajen yin zirga-zirgar su. Onyimadu ya ƙara da cewa an daɗe ana fuskantar ƙalubale a hanyar jirgin, musamman ma yadda aka samu hare-hare har sau biyu a titin jirgin. Sannan ya ce yanzu haka hukumar ta yanke shawarar ƙara inganta harkokin zirga-zirgar jirgin ƙasan domin fasinjoji su ji daɗin harkokinsu na yau da kullum. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labarunta daga nan jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu kafin shirin ya ci gaba. Barkanmu da dawowa. Rahotanni sun nuna cewa da yiwuwar tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i ya samu 'yanci matuƙar masu bincike ba su sake shigar da wata ƙara ba. Yanzu haka dai hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ta ICPC na ci gaba da fuskantar tsangwama daga wasu 'yan Najeriya sakamakon tsare El Rufa'i domin yi masa bincike, wanda hakan ya nuna ko dai su sallabe shi ko korar shi ko kuma su sake shi. Idan za a iya tunawa, a ranar 19 ga watan Fabrairun 2026 ne alkalin babbar kotun majistare da ke Abuja ya amince a tsare El Rufa'i domin yi masa bincike a kan zarginsa da karkatar da kuɗaɗen jihar Kaduna a tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta 2023. Gwamnatin tarayya ta ce matsalar na'ura da aka samu na ɗaya daga cikin dalilan samun jinkiri wajen biyan albashin ma'aikata na watan Fabrairu. Kakakin ofishin babban akanta janar na ƙasa Bawa Mokwa ya sanar da haka Abuja. Sannan ya ce yanzu haka an samu damar magance matsalar kuma an fara biyan ma'aikatan da lamarin ya shafa. Makwa ya kuma ƙara da cewa tantance ma'aikatan da aka yi na ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo rashin biyan albashin a kan lokaci. Ofishin akantan ya kuma bayyana cewa an samu nasara akan biyan ma'aikatan albashin da suke bi a baya. Hukumar da ke ba ɗalibai bashi ta ƙasa ta tsawaita kwanaki da za ta rufe manhajarta na ba da bashi saboda ƙaruwan kuɗaɗe da ake samu a faɗin Najeriya. Daraktan hukumar Oseyemi Oluwatuyi ya sanar da haka, sannan ya ce an ƙara kwanakin ne domin ba ɗaliban da ba su kammala yin rijista damar yin rijistar cikin sauƙi, sakamakon za a rufe rijistar a ranar 27 ga watan Fabrairun 2026. Oluwatuyi ya ce an samu ƙarin lokacin ne don ba ɗalibai da suke buƙatar lokacin damar yin rijistar, da kuma makarantun da ba su daɗe da dawowa karatun zangon 2025 zuwa 2026 ba, da kuma makarantun da har yanzu ba su kammala tantance sunayen ɗaliban da suke buƙatar bashin ba. Daraktan ya ba makarantun da ba su dawo karatun 2025 da 2026 shawara, inda ya ce su ba da takardunsu na buƙatar ƙarin lokacin daidai da tsarin kalandar karatunsu. Sannan ya kira ga ɗaliban da su yi ƙoƙari wajen kammala biyan kuɗaɗen kafin a kulle manhajar. Haka kuma daraktan ya ce yanzu haka hukumar ta karɓi sunayen ɗalibai 1,690,800 kafin a kulle manhajar. Hukumar da ke faɗakarwa akan harkokin lafiya ta duniya ta ce ƙasashen yankin Sahara na nahiyar Afirka na kan gaba wajen samun yara matasa masu ta'ammali Da miyagun ƙwayoyi, wanda hakan ya sa suka fi masu yawan taɓin hankali a faɗin duniya. Bincike ya nuna cewa yara miliyan 1 masu amfani da yanar gizo a tsakanin ƙasashe 84, an samu kimanin kashi 41 da yawancinsu 'yan shekaru 18 zuwa 34 ne wanda suna fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Rahoton binciken ya kuma nuna cewa ƙasar Ghana ita ce kan gaba, sai Najeriya da Kenya da Zimbabwe da kuma Tanzania. A wani ɓangaren kuwa, rahoton ya ce ƙasashen da suka fi samun kuɗaɗe ta hanyar tu'ammali da miyagun ƙwayoyi sun haɗa da Amurka da Canada da wasu yankuna na nahiyar Turai da India da Japan da kuma Australia. Aƙalla sama da mutane 169 ne aka kashe sannan aka binne su a rami guda a ƙasar Sudan ta Kudu. Ƙasar Sudan ta Kudu dai ta daɗe tana fuskantar rikice-rikice sakamakon yadda take gwabza faɗa a tsakanin dakarun 'yan tawaye da kuma dakarun gwamnati na shugaba Salva Kiir. Ministan lafiya a yankin arewacin ƙasar Ruweng Elizabeth Ochol ta tabbatar da binne gawarwakin 169. A wani ɓangare kuwa, ministan yaɗa labarai James Moyluok ya ba da adadin mutanen da aka kashe a harin da aka kai a ranar Lahadi, amma ya ce adadin mutanen na iya ƙaruwa. Sannan ya ƙara da cewa aƙalla mutane 50 ne suka samu raunuka kuma an kai su asibiti a jihohin Abyei da Warrap domin duba lafiyarsu. Ƙarshen cikakkun labarun kenan, sai dai tun da farko an ji cewa shugaban ƙasa Tinubu zai rantsar da sabon shugaban 'yan sandan Najeriya a ranar Laraba mai zuwa. Najeriya ta fara biyan kuɗin rarar mai kai tsaye ga asusun gwamnatin tarayya. Ofishin Akanta Janar ya ce matsalar na'ura ce ta janyo tsaiko a biyan albashin watan Fabrairu. Gwamnatin tarayya ta rabawa jami'o'i 12 naira biliyan 4 domin inganta harkokin bincikensu. A madadin abokan aiki da suka taimaka labarun suka kammala, musamman ma Muhammad Tukur Abdullahi da kuma Sale Muhammad da Aisha Ibrahim da suka yi tsayuwar mashi wajen ganin cewar sun ɗauki hoton labarun a na'ura a hoton bidiyo kai tsaye. Muke makuwa fatan alheri.